Ma'aikata ta da Allah ya kawo mu ƙungiyar Miyetti Allah ta Kano State. A bisa umarnin ciyaman, a umarce ni na gabatar da kanmu a gare ka kafin komai ya wakana, san ma da suwaye da suwaye a gabanka. Da farko zan fara gabatar da ita National Woman Leader, wacce ita ce uwa ko kuma kaka ma a cikin wannan ƙungiya tamu, Hajiya Aisha. Sai na biyu shi ciyaman na wannan ƙungiya tamu mai albarka, Captain Abdullahi Adamu Bakoji. Na uku sai sakatare, sai vice chairman, wanda ban ga idonsa ba nan, shine Lamido Idi Adamu daga Albasu. Sai sakatare na wannan ƙungiya akwai Suleiman, shine Suleiman Umar da Gezawa Local Government. Sai Jibrin Muhammad, treasurer, ma'aji daga Bebeji Local Government. Akwai mai binciken kuɗi, auditor kenan, Alhaji Hamisu Wada Umar da Ƙaraye, amma shi ma ya ba da uzuri saboda baya jin daɗi, zazzaɓin nan. Akwai Abba Aliyu Rimin Dako, legal advisor daga Ungogo Local Government. Akwai Bello Usman Daidai Rini kenan da mai gabatar da wannan abu daga Ƙaraye, PRO. Akwai Jibrin Abdullahi, financial secretary daga Gezawa. Akwai Jabir Mai Kuɗi Mudi daga Ungogo, shi ma bai sami abun nan ba. Akwai Abubakar Sani Garin Malam, welfare officer. Akwai Ali Buba, youth leader daga Wudil. Shi ma bai samu halin ƙila tafiyar mota. Akwai Zainab Hussaini Tudun Wada, woman leader. Amma Hajiya, ki ɗan yi haƙuri kaɗan in ba ki gyara. An zo gaban manya ba a sa face mask. Yau, ai duk ko mura kike, inda kika shigo. Yawwa, yawwa, haka ake yi.
Sai ki
Yawwa, yawwa.
Ni ma mura nake, kin ga face mask ɗina yana
Cirewa ake yi. Yayin da ka shigo wani guri da irin wannan, to, for means identification.
Saboda gaba.
Saboda a gane.
A haɗu wannan da sauransu.
Mai girma MD zai so ya san wace ce wannan. Madalla da kuma.
Afuwa. Sai Idris Umar Idris daga Tarauni, assistant secretary. Sai Kabiru Ado Bichi, assistant treasurer. Shi ma bai ƙaraso ba. Akwai Abdulhamid Musa Inusa Minjibir, assistant legal advisor. Akwai Habibu Muhammad Shanono, organizing secretary, assistant organizing secretary. Sai mai gayya mai aiki, mataimaki na, Ashiru Shehu Kacako daga Takai, PRO, assistant PRO.
Allah ya taimake mu.
Yawwa, akwai Idi Shaibu daga Shanono, assistant welfare, shi ma yana kan hanya. Sai Nasiru Habu Kabo, assistant financial secretary. Sai Nasiru A. Sani Gwarzo, assistant auditor. Sai Jamila Ya'u Minjibir, assistant welfare officer. Sai Rabiu S. Fulani Gwarzo, assistant youth leader. Waɗannan mutum 22. Ok, barista, yauwa, sorry. Akwai Ayuba Suleiman, shine director general na wannan. So waɗannan mutane 23, mai girma MD, da su ne za su suke jagorantar sabbin shugabanni na Miyetti Allah na Kano State. Muka zo domin kawo ziyara ta girmamawa da gabatar da kanmu a matsayinmu na sababbi Domin a fuskanci juna, domin tafiya kusan duk iri ɗaya ce, ba ma kusa ba, duk dai a haɗu ne a taimaka ya za a yi jihar ta ci gaba ta fannoni da dama. To a shirye muke, dukkan wata gudunmawa da wannan gwamnati za ta samu, a shirye muke mu ba da ita. To ba tare da wuce gona in shiga wata ajandar ba, zan zauna domin mu ji next agenda kuma da za a yi. Muna godiya da aka ba mu wannan dama. Allah ya saka alheri.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, bayan gabatar da shugabannin ƙungiya, abu na gaba shine shi shugaban ƙungiyar Miyetti Allah na jiha, shi zai gabatar da jawabin a taƙaice ga gidan.
Billahi girma MD, muna taya ka murnan wannan kujera da Allah ya baka. Sannan kuma muna gode wa Allah da ya sa kai aka ba kujerar, saboda yanayi da kuma labarai da muka ji game da kai kafin mu zo. Ka san yanayi, ko da baka san mutum ba a baya, kafin ka zo wajen sai ka yi bincike a kansa, ka ji wane ne shi, ya yake. Wannan al'ada ce ta ɗan adam. Muna da wannan ko gulma za a ce ko kuma son sanin kwakwaf. To alhamdulillah, mun ji labarai masu kyau daga waje da kuma shigowa cikin gida wajen ma'aikata. To da haka muna godiya ƙwarai da gaske. Sai su abokan aiki, alhamdulillah, kamar yadda aka gabatar da mu shugabannin wannan ƙungiya ta Miyetti Allah, kamar yadda aka ce kuma mun zo ne domin neman haɗin kanka, mu ganka, ka gan mu gabaki ɗayan mu, mu gaishe ka, sannan kuma mu gaya maka wataƙila muna da wasu koke-koke waɗanda a wannan ma'aikata ne ake iya warware ta, ake share mata hawaye. Muna roƙo mu ma a samu daga cikin waɗanda za a yi mana wannan, za a share mana hawaye a wannan ma'aikata taka. Alhamdulillah, kamar yadda aka gabatar da ita Hajiya, tabbas ita Hajiya uwa ce, kaka ce a wannan ƙungiya, saboda abin yana ɗan ban mamaki kullum, shi yasa nake faɗi, wasu za su ce wai a kullum sai ka maimaita wannan kalmar ne, shekarar ta 48 a cikin wannan ƙungiya. Saboda ka ga irin mu da muka shiga wata irin wuce shekara 10 ko makamancin haka ba, dole mu kira ta uwa kaka a cikin ƙungiyar. Muna ƙara miƙa godiya gare ta da ta taimake mu a matsayinta na 'yar asalin jihar Kano. In ba don haka ba da ba mu samu wannan daman yawace yawace da muke yi da ita ba, da a ce a wata jiha take. To alhamdulillah, Allah ya sa a jihar Kano take, kuma jajirtacciya mai ƙoƙari, wanda duk inda aka ce za a je tana tallafa mana, tana dafa mana baya, tare ake komai da komai da ita. Muna mata godiya ƙwarai da gaske, Hajiya Aishatu Muhammad Tarauni. Muna miƙa godiya tare da girmamawa wato ga dukkanin shugabannin wannan gida, saboda yanayi da muka ji labari kuke tafiyar da ayyukanku. Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma kamar yadda muka faɗi, duka ne mun zo ne a madadin wannan ƙungiya ta MACBAN, wato Miyetti Allah Cattle Breeders Association of Nigeria Kano, a reshen jihar Kano. Kuma mun zo don bayyana godiya kan ƙoƙari da kuke yi, kuma don neman haɗin kai da goyon bayan ku wajen ci gaba. Muna godiya ƙwarai da gaske, kuma mun ji irin rawa da ake takawa wajen bunƙasa kiwon dabbobi, samar da kula da wato likitocin su kansu dabbobin, da kuma samar da ci gaba mai ɗorewa ga makiyaya da manoma baki ɗaya a wannan jiha tamu ta Kano mai albarka. So muna ƙara godiya da wannan ƙoƙari, kuma ƙoƙarinku na wato tabbatar da zaman lafiya tsakanin manoma da makiyaya tare da bunƙasa harkokin noma da kiwo ya kasance abin a yaba ƙwarai da gaske. Saboda haka shi ma dai muna ƙara godiya da irin wannan jajircewa da kuma himma da kuke nunawa. Sannan muna so mu yi amfani da wannan dama mu sanar da ku irin ƙoƙarin da mu ma kanmu muke yi a yanzu, da kuma sanar da ku irin nasarori da muka samu a wannan lokaci. Idan ba a manta ba, a bara war haka a tsakanin Minjibir da Ɗanbatta, ina jin an kashe mutane kusan huɗu zuwa biyar. An yi asaran dabbobi masu yawan gaske, banda waɗanda suka kasance a asibiti na tsawon lokaci kafin suka samu lafiya. Gashi har yau, in ba yanzu da safen nan ba, nake samun labari mara daɗi cewar tsakanin Bagwai an ɗan samu har wani ya rasa ransa a cikin irin waɗannan rikice-rikice da aka saba yi a wannan lokaci a kowace shekara da ake yi saboda makiyaya matafiya suna dawowa. To a wannan shekarar, alhamdulillah, abin da ya sa muka ce za mu faɗi nasarorin da muka yi, don har ga Allah a cikin ɗan rubutun da na yi na ce muna godiya ƙwarai saboda ba a samu wannan matsalar ba a bana na rashin rai.
Sai da safen nan unfortunately ake sanar da mu cewar mun samu rashin mutum ɗaya a ƙaramar hukumar a Kiru, I mean sorry, a Kiru, ƙaramar hukumar kai kenan. Ke kai ɗan Bebeji ne, amma dai ka fi kusa, ina ga ka fi alaƙa da
To, ƙaramar hukuma ta kenan. Ni by extension ɗan Kiru ne. Ba da haihuwa ba, ba da komai ba dai, sai da 'yar uwata wacce ita ce a gidanmu ta biyu ta samu kanta da zama a ta Aure ta hayayyafa da shauransu, muna ganin ta kamar uwa.
aure a can.
Kuma akwai kyakkyawar alaƙa tsakanina da ita. Yawanci can nake tafiya hutu tun muna ɗan ƙarami. So ko ɗan Kiru ne zai nuna mun.
Alhamdulillah, alhamdulillah, akwai alaƙa ƙwarai ta kusa.
So koyaushe nakan ce ɗan Kiru ne.
Allah, alhamdulillah. To lalle sai muka samu wannan labari mara daɗi cewar akwai Bafulatani mu ɗaya saboda rigimar da ya rasa ransa a yau ɗin nan, ko tun jiya ne ma ko? Jiya, eh, jiya. To amma late, sai da safen nan muke samun labari.
A ina ne? Ɗan soshe ne?
A nan mazaɓan Bade.
Okay.
To wannan gaskiya mu a ganin mu duk da haka ba ƙaramar nasara ba ne, tunda kamar yadda na faɗi a baya, a kamar wannan lokacin an rasa rayuka kusan huɗu zuwa biyar, wanda a tsakanin Bagwai an rasa shanu sun fi 100. Ina jin kana da labari, Alhaji Sani.
Kwarai da gaske.
Sannan an rasa rayuka na mutum biyu zuwa uku a Bagwai kawai, banda waɗanda aka sassara aka ji musu ciwon da sun ɗau wata 6, wasu ma sama da haka, wasu ba su daɗe da fara fita ba a yanzu haka, tunda shekara guda kenan yanzu. To alhamdulillah, wannan shekarar irin dabarar da muka ɗauka ba tare da mun nemi tallafi na kuɗi daga wajen ciyaman na ƙaramar hukuma ko daga wajen mai girma gwamna ko daga NADA ta jihar Kano, wanda ita ma tana daga cikin stakeholders masu ruwa da tsaki da ya kamata a ce mun zo mun nemi gudumawa domin su taimaka mana mu bibiyi al'umuran ba don kuma domin jihar Kano ta zauna lafiya yadda muke so. To alhamdulillah, muka tashi haikan da mu da ciyamominmu na ƙananan hukumomi, muka haɗa kai da su, mu kai goro mu kai mari, ma'ana a je har Babura ake zuwa, tunda ta Nijar suke bullowa, a je Babura a zauna da su a tattauna. Haka aka yi ta bibiya hanyar da za su taho, haka aka yi ta bibiya, suka taho ta, suka shigo ta nan Kanya, suka shigo ta Minjibir, suka shigo waɗanda suka shigo ta Ɗanbatta, haka Dawakin Tofa, duk alhamdulillahi aka yi ta controlling ɗinsu. Wannan gaskiya ya taimaka ƙwarai da gaske, saboda idan ma aka ga sun yi yawa, sun kai kamar 1000 ko sama da 1000, sai a ce to gaskiya idan kuka taho gaba ɗaya, hanyar da ake da ita ta yi kaɗan, saboda haka ba za ta ɗauki adadin shanunku ba, ba zai yiwu ku taho gaba ɗaya ba, sai mu haƙurƙurtar da su, sai su taho kaɗan kaɗan kaɗan. To ta haka kuma muka samu wannan nasara da muke baka labari yanzu, na yadda har ba a kai ga samun rashin rai kamar yadda aka yi a wancan shekaran a daidai irin wannan lokacin a tsakanin wannan yankunan ba. Don yanzu haka sun wuce, sun bar Minjibir, sun bar Ɗanbatta, an gama da Dawakin Tofa. Yanzu haka a maganan Bagwai ɗin ake yi da Shanono, haka su Gwarzo duk za su shiga ta nan dai haka har kuma insha Allah lokacin an gama kwashe amfanin gona, an gama da matsalar. To gaskiya wannan abu matsaloli ne wato wadda akwai abubuwa da yawa da suke jawo su bisa ga bincike da muka yi, wanda muka ga cewar farko dai akwai sai da gurare da aka yi ta yi ba bisa ƙa'ida ba a gwamnatin da ta gabata. Wannan kowa ya san wannan, kuma ya zama har ma kamar su ciyamomi na wa'ancan lokacin suka ɗauki wannan kamar shine ATM ɗinsu, da ciyaman ɗin ƙaramar hukuma ya ga ba shi da wani kuɗi, wallahu a'lamu, kawai shi kenan sai a je a sai da burtali, sai a sai da makiyaya. To muna godiya ƙwarai da gaske wa shi mai girma gwamna, ba shi kaɗai ba, har da shi jagora ta wannan tafiya. Dalili shine akwai labari da ya zo mana waɗanda suke nan lokacin da ake tantance